الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 4 ga watan Jimadal Ula kenan, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 12 a shekara ta 2000 da shekara ta 2000 da nawa da 20 a miladiya. Za mu fara karanta littafin Aljauharatul Farida, littafi ne na Hafizul Imam al-Hafiz al-Hakami, wanda yake littafi ne na aƙida. Kar ku manta daman shi wannan littafin littafi ne gaba ɗayansa yake ɗauke da mutunul aƙida. Wannan Aljauharatul Farida gaba ɗaya waƙoƙi ne a ciki. Littafin ne aka waƙe shi, a waƙe aka kawo shi. Shi yasa a wani gurin ake ce masa almanzumatu daliya. Almanzumatu addaliya, daliya. Za mu tattauna kafin mu karanta littafin akan shi kansa babban malami Hafiz al-Hakami. Na zaɓi mu ɗan karanta tarihinsa ne ba don komai ba saboda mu san shi da irin gudunmuwar da ya bayar ma addini da musamman babi na aƙida ƙwarai da gaske. Kuma sanin tarihin malamai irin waɗannan yana tasiri ƙwarai da gaske wajen dada wa ɗalibin ilimin shauƙi na ba ni sunan shi na yin karatu da himmatuwa da ilimin, kuma mu ji yadda magabatanmu suka kashe lokacinsu suka taimaki wannan da'awa, suka taimaki wannan karatu. Fatanmu Allah ya samu fara a sa'a, kuma ya ba mu ikon karewa a sa'a, kuma ya samu gane bayanin in ana yi. Na farko ɗin malamin Allah ya masa rahama, ga abin da ga baitukan nan da suke za mu fara bin kansu. Alhamdulillahi la yuhsa lahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlam wal madadu. Alhamdulillahi la yuhsa lahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlam wal madadu. Hamdan li rabbi kathiran da'iman abada fi sirri wal jahri fi ad-darain mustaradu. Hamdan kathiran دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد. ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول لله أحمد مع صحب به سعيد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول لله أحمد مع صاحب صحب به سعيد. وأهل بيت النبي والآل قاطبة والتابعين الأولى للدين هم عضد، للدين هم عضد. وأهل بيت النبي والآل قاطبة والتابعين الأولى للدين هم عضد. والرسل أجمعهم والتابعين لهم من دون أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد. وبعد ذي في أصول الدين جوهرة فريدة بسنة التوحيد تتقد.
Wa ba'du zi fi usulid dini jawharatun faridatun bi sanad tauhid tattaqidu bi sharhi kulli ura al-islam kafilatun wa naqdi kulli alladhi a'da'ahu aqadu. Bi sharhi kulli ura al-islam kafilatun wa naqdi kulli alladhi a'da'ahu aqadu. وما أبرئ نفسي من لوازمها وأحمد الله منه العون والرشد. وما أبرئ نفسي من لوازمها وأحمد الله منه العون والرشد. والله أسأل منه رحمة وهدى، والله أسأل منه رحمة وهدى فضلا وما لي إلا الله مستند. والله أسأل منه رحمة وهدى فضلا وما لي إلا الله مستند. Abinda malam ya fara da shi kenan a gurguje. Yace fa alhamdulillahi la yusalahu adadu. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, irin godiyar da ba a ƙididdige adadinta. Allahu akbar. Wani abin da ake nufi, yana yi wa Allah ta'ala godiya, godiyar da ba zai taɓa iya faɗan adadinta ba. A nan mas'ala fiqhiyya istinbatiyya kenan, Allah yakan iya baka lada akan wani abin da ma baka yi shi ba kenan. Ambatansa kawai kai kayi salatin annabi 1000, sai wani ya zo ya yi 1000, sai ce kai ya Allah ina maka salati ba adadi, wa ya fi lada?
Wannan na ƙarshe.
Na'am.
Wannan na ƙarshe da ya ce
la yusalahu adadu, ma'ana yana so ya ce kamar ya yi ta salati, ya yi ta salati, wato ba ni sunan shi babu ma adadi kawai. Kamar to ga wani nan ya shigo da wata magana, amma ba bara a ji ta a cikin ƙasar ɗin nan ba insha Allah. Ba ku bani ansa ba. Eh? Kuna shakka?
Wanda ya ce ba adadi.
Wanda ya ce ba adadi ko? Ban ji ba.
Wanda ya ce ba adadi ya fi.
Wanda ya ce ba adadi ya fi. Tai. Yanzu ko a cikin addu'o'in ku ba akwai addu'o'in da ake ana cewa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd. Dam. Eh, hadisin da makaranta eh. Ma Nasiru ba shi ba ne. Ka rinka dan saurara, wani abun ya fi ƙarfin tunanin ka ba da su. Ka bari su yi dai, in sun gagara sai a yi shari. Ina so ne ku tabbatar da wani abu. Shin ya halatta in na zo salati ce ya Allah ina salati, ina salati, ya Allah ina zikiri, ina zikiri gare ka bila adadi, kuma Allah zai bani lada kai? Na'am nawas, na'am.
Duba da hadisin da muka karanta a ƙarshe-ƙarshen
Na'am.
Ɗaya daga cikin matan annabi da ta zo tana salati.
Ɗaya daga cikin matan annabi ta zo tana yi wa annabi Allah salati, zikiri.
Rana ta fito.
Na'am.
Annabi ya zo ya ce ba ya nuna mata abin da ya fi alheri ba.
Eh.
Ya gaya mata subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi.
To kaji ga wani ma hadisin ma annabi ya koya wa matarsa, ta ce subhanallahi adada khalqihi.
Ai shi bai shi ba adadi ba.
Ah, to kai yanzu kai ka san adadin khalqihi ne? Ina yi wa Allah tasbihi iya adadin, inda ba fa'ida zai ce ta ce ki yi tasbihi iya adadin halitta?
Wata yi mata zai nuna mata abin da ya fi alheri.
Kuma ya ce zan nuna miki abin da ya fi wannan. Wa rida nafsihi, ya Allah ina maka tasbihi iya yardarka. Na'am.
Malam, wannan bai zama hujja ba.
Ba zai zama hujja ba. To, na'am.
Shi wannan hadisin
Mutum ya zauna kawai ya zo tasbihi ya ce ya Allah, ya Allah, ina ma tasbihi iya adadin halittarka.
Wannan nasi ne malam. Shi wannan annabi ne ya faɗe shi. Shi ko wannan wanda zaka ce ina yin kaza adadin kaza, kai ka faɗa.
Abin da ni nake cewa akram kallawa nan, mutumin da ya zo ya ce ya Allah ina maka tasbihi iya adadin halittarka, Allah zai bashi ladan tasbihi iya adadin halittar ko bai bashi ba? Ladan tasbihi ɗaya za a bashi?
Za a ba shi ladan.
To me amfanin cewa adadin khalqi ne?
Saboda girmama Allah ne.
Na'am.
Maganar ba wai a ba shi ladan tasbihi iya adadin halittar Allah ba ne, amma abu hakan da ya din daidai ne kuma ibada ne, zai samu lada. Saboda wani nau'i ne na nuna wa Allah cewa duk iya ƙoƙarin da kai wajen yin tasbihi ba za ka mai iya yadda ya cancanta ba.
Na'am. To ai shi akrama kallahu, shi fa Allah in an yi aiki fa lada yake bayarwa. Babu wani maganan fa kai wa Allah fa a ce wai ba a bayar ba fa. Yawwa.
Abin da nake cewa ba za mu yanke cewa wai za a ba shi ladan tasbihi iya adadin halittar Allah.
Saboda
To me yasa?
Ladan aiki.
Ba yawan adadin halitta ya tasbihi.
A amma
Zai kyau, zai iya samun ladan tasbihin sama da haka ma.
Assalamu alaikum.
Amma maganar baya nuna cewa ya yi tasbihi iya adadin halittar Allah, tunda nassin bai nuna haka ba. Amma ya ba da hakan ne cewa a matsayin wannan za a iya hakan wannan.
To ni ba zan ba da ansa ba, amma ina so ku je ku yi bincike akan wannan abu. Duk ku tara hadisan wannan hadisin na Safiya ne yayi. Awala adulluki ala afdala tasbihin ta take normal tasbihi, ya ce bari in nuna miki wanda yafi wannan, kuma ya koya mata wannan, kuma ya kawo wannan lafazin da muke faɗa. Na'am, falala gaskiya ne. To a bincika, a je a duba a ga mai malamai ko wani zai dan lalumo mana wani abu. Na'am.
Kuma akar makalla, kaga hadisin ai ita irga take lokacin ta ɗau.
Ita irga take,
Sai ya ce ma ai da kin yi wannan masu yafi wancan farla. Ta yake wannan shi ke nuna za a ba mutum ladan adadin halittar. Haka hadisin yake nuna.
Hadisi yana nuna a zahiri za a baka ladan adadin halitta.
Halitta za a ba mutum. Tunda irga take.
Ladan aiki ake bayar.
Ai ni ina ganin bai kamata ba mu saɓani akan cewa za ta mutum zai samu lada ko ba zai samu lada.
Bai kamata a yi saɓani ba.
Saboda manzo Allah
Sai a ce zai samu kawai kyau. Annabi ya ce me? Na'am.
Ya ce ala adulluki ala afdala min zalik, tunda ya tabbata cewa ibada ne.
Haka ne.
Sai dai maganar ladan za a ba mutum ladan iya adadin halittun Allah ne kuma shi ne abin da hadisin bai nuna.
Shi ma
To wai me na hanawa? Me yasa ake hanawa? Yayi yawa ne?
Yayi yawa ne.
Idan da aikin da ya ne ba zai samu lada.
Su ka san me yake damun su malam?
Yawan.
Kamar zai buɗe ƙofa ne mutane su zauna su ƙi su ibada. Mutum ya zauna ya salati da ya ce Allah na ma salati, na yi wa annabi salati ne adadin duniya gaba ɗaya. Kai kuma kana can ka kwana kana yi a ce ya fi ka. Na'am.
Daga abin da ake magana a kai, ai maganar da ake yi na maganar salati wa annabi a adadin halitta.
Eh. Na'am.
Bambanci da wancan da annabi ne ba da tasbihi adadin halitta. Ba ga maganar da ake magana a ce ma wancan za a ba da adadin halitta ba za a ba bai ta tunda dai ya faɗa ko ɗauka mutum da ɗauka zahirin magana ko za a ba da iya adadin halitta ne. Kamar kan da ake shi ne za ka iya faɗa a salati tunda tasbihi wancan daban, wannan kuma daban. Za ka yi kiyasi tunda an san cewa ba a kiyasin ibada. Ya za ka yi
Ma'ana kana nufin in ya zo yin ibadarsa, in yayi salati ya salati zai iya ce Allah na yi maka salati adadin kaza?
Kaga shi nashi ba samu nasi akan salati ba, za a iya yi kuma shi ake magana a kai, ba magana akan adadin wancan da ake magana.
Ku daina ɗora mutane akan zahiriya zalla fa. Addinin nan fa yana da sauƙi wallahi.
Sai a ce wai akan wannan kaza misali.
To, ai dama na san sai magana.
Na'am.
Inda an ce zai iya sai ya
Ce wai mutum zai iya faɗi wannan magana, to idan mutum ya zo kiyamun laili ma zai iya raka'a biyu sai ce Allah na ma sallah raka'a 200 shi kenan.
A'a.
Da aiki kuma duk ibada.
Wai ya ce in an tafi da wannan mutum kenan zai iya zuwa ya raka'a biyu a sallar dare, sai Fatiha kawai sai shafa ya ce ya Allah na ma raka'a 1000.
Da waɗannan damammakin mutane suke biyan kulhuwan lawa a matsayin saukar Qur'ani.
Na'am.
Da wannan damammakin mutane suke biyan kulhuwan lawa a matsayin saukar Qur'ani.
Da wannan damammakin mutane suke biyan kulhuwan lawa guda uku a matsayin saukar Qur'ani. Ba nasi ne ya faɗa ne. Nasi ne ya ce in ka karanta kulhuwan lawa adu kamar me? Ta hadisu sulsul Qur'an. To ba damuwa. Na ba da bincike, a je a bincika. Ko wani zai kawo mana wata magana. Tatawwu'an lillah. Na malam.
Allah ya ce wa laysa lil insani illa ma sa'a.
Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Bari dai mu ji kadire me kake so ka ce. Eh?
Wanda ya karanta huwallahu kafa uku.
Eh.
Wanda ya karanta Qur'ani su wanda ya karanta Qur'ani su ko wanda ya karanta huwallahu
Na'am.
Lada goma. Lada goma ne zuwa 700, 700 zuwa
Ninki ninki mai yawa. Na'am.
Shi wanda ne zai karanta huwallahu kafa uku, za a wannan ne kamar ya karanta Qur'ani kamil guda ɗaya. Amma shi wanda za a iya wannan manyan ladan a bashi lada goma kowane harafi zuwa 700 zuwa sama da haka zai fi wanda ya karanta huwallahu lada. Haka wanda ya karanta, wanda ya zo da suke ce adadin sammai.
To yanzu wannan hadisin ya zaka iya fassara shi? Wanda ya ce qul huwallahu ta'dilu thuluthal Qur'an. Me zaka fassara shi? Duk bayanin ka fa na yarda da shi. Fassara mana qul huwallahu ta'dilu thuluthal Qur'an. Na'am. To.
Sai zama kenan idan mutum ya karanta zai samu kamar ya samu ladan ɗaya bisa uku na Alƙur'ani.
Yawwa, to sai wani ya zo ya karanta kuma.
Qur'ani gaba ɗayansa. Sai ya zama ya fi wannan wanda ya karanta a qul huwallahu ɗin lada. Idan mun kalli ɓangaren cewa duk wanda ya a aiki karanta aya ɗaya yana da lada goma, lada goma zuwa 700, 700 zuwa al'afin kafira. So shi ya karanta shi gaba ki ɗaya, shi wannan qul huwallahu ya karanta ɗin kafa uku.
Gaskiya ne.
To sai zama kenan wanda ya yi salati ko wanda ya zo ya abin da ya azkar ya ce sau adadin abin nan sammai ko sau adadin abin nan a halittun da suke kan ƙasa, sai zama yana da lada ijmalan, amma wanda ya zo yi a guda dubu aikace.
Eh. A aikace, wanda ya guda dubun a aikace, ba wanda ya jawo su a lamba ba. Bayanin haka haka yake malam, haka yake. Amma abin da baka ba da ansa ba, yan uwa suna tambayan ya halatta yanzu in ka zo yin wata ibada ka ce kamar yanzu salatin nan ko tasbihin da aka koya na wani safiya, kai ma ka zo wani tasbihi ka ce ya Allah ina maka salati ko ina ma tasbihi adadin halittarka, ya halatta ko? To mun gode, Allah saka da alheri. Yace alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. A la yusalahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlam wal madad. Muna yi wa Allah godiya, godiyar da ba za a iya ƙididdige godiyar ba, kuma alƙaluma ba za su iya kewaye iya godiyar ba. Ku gane fassarar da nake faɗa.
Na'am.
Ina yi wa Allah godiyar da la yuhsalahu adadu, ba iyaka.
Za a iya ƙididdige adadi. Na'am.
In kun ce bai halatta ba. Kuma ya ce wala yuhitu bihi al-aqlam wal madadu, babu alƙaluma da suka isa su kewaye. An gane ko? Godiyar da nake wa Allah, wal madadu, da dukkan wata tawada daga midad ne,
Na'am.
babu tawadar da ta isa ta rubuce godiyar da nake. Da ya ce la yusalahu adadu, kamar inda Allah ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha.
Iya gwargwadon ni'imar da kai mana ya Allah da ba mu isa mu irga ta ba, ni kuma ina ce maka ina maka godiya iya gwargwadon wannan ni'imar. Ni'amullahi la tuhsa, ni'imomin Allah ba a isa a kididdige su ba. To haka kuma ina maka godiya irin godiyar da ba a kididdige ba, tabaraka wa ta'ala. Wala yuhitu bil aqlam wal madadu, wannan atf ne ala la yusalahu adadu. Wannan godiya ina yin ta da yawa, kasiran jiddan, ta yanda alƙaluma da tawada gabaki ɗaya na duniya gaba ɗaya, kaga dai duk abin da za a rubuta shi da alƙalami za a rubuta, duk kuma abin da za a rubuta da tawada za a rubuta. To ina maka godiya da ya fi ƙarfin tawada, ya fi ƙarfin alƙalami. Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Hamdan li rabbi kaseeran da'iman abada fi sirri wal jahri fi ad-darain mustaradu. Ina yi wa Allah godiya mai tarin yawa da'iman abadan, an gane ko, har abada, a dawwama kuma har abada, fi sirri wal jahri. In an ce mustarad, wato a bayyane a ɓoye, a duniya lahira mustaradu. In an ce mustarad mutatabi', wani yana bin wani, mustaradun yana bin wani a fil lisani akan harshe. Nayi na maimaita, na yi na maimaita. Kaga nan ya nuna mana ana yi wa Allah godiya, godiya mai tarin yawa fi sirri wal jahri. Mil as-samawati wal ardina ajma'iha wa mil ma sha'a ba'du al-wahid as-samad. To gashi ina maka godiya ya Allah. Kuna dai ji da kuka ce bai halatta ba ko? To shikenan. Kaji gajen adawa wai yabo yake ba addu'a yake ba.
Ba cewa aka yi ya halatta.
To ya halatta?
Batun za a ba da ladan ai nasi ya tabbatar za a ba da ladan.
To ya dai halatta ai ko? Aikin banza yake yi kenan. Eh?
Shi abin da yake cewa
In dai mai littafin ya zo ya kawo waɗannan abubuwa, ni ban ga dalilin za a rufe mana ƙofar ishihadi a ce ba za mu yi ba.
Malam, ba a ijtihadi wajen cewa za a ba da lada ko za a hana.
To shine ai nace kenan aikin banza ake yi. Shi yanzu ai yanzu haka mai da yi wannan baya tsammanin za a ba shi lada?
Yabo yake yi malam.
Ok, yabo yake.
Na'am.
Shi an yabo ba a biya?
Ana biya, amma ba irin wanda yan uwa suke cewa wai za a ba shi lada adadin da yake faɗa.
To muna nan ne za mu zo insha Allah. Yace mil as-samawati wal ardina ajma'iha. Ina yi wa Allah godiya cikin sammai cikin kasai, wa mil ma bainahuma wa mil ma sha'a ba'da al-ba'du, da cikin abin da kaso daga baya, alwahidu samadu, ya kai Ubangiji alwahidu as-samad. Kamar ka ce Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardi. Kaji ba annabi ne yake faɗa. Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Annabi ne ya faɗi wannan hadisi, Imamu Muslim rahimahullah, Imam Muslim na'am rahimahullah ta'ala. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعيد. Sannan kuma ga salati da na koro ya Allah, bayan yayi hamdala sai kuma salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairul anam, sayyidu walad adam, shugaban halittu gaba ɗaya, mafi alherin halitta, al'anamu halittu bayi, shugaban ɗan adam duka, ba shi kaɗai ba. Rasulullahi Ahmada ko ma Ahmada ɗin suna annabi ne ko? Wa rasulan ya ce min ba'di ismuhu Ahmad ma sahbin bihi, yani tare da sahabbansa sa'idu, wato waɗanda Allah ya rabautar da su yawwa daga sa'ada ne.
Wa ahli baitin nabiyyi wal ali qatibatan wattabi'ina al-ula lid-din hum adudu. Da iyalan gidan manzon Allah su ma ina musu salati. Wancan sa'idu din ana cewa sun rabota da ganin annabi, sun rabota da bin manzon Allah, sun rabota da yin jihadi, shine sa'idu din. Ma'ana za ka sa misalai sun fi dubu, sun rabota da kasancewarsu da annabi da abubuwa da yawa,
Sun yi rayuwa mai daɗi.
Sun rayuwa mai daɗi da shi. Sannan a gida ahlus sunna ana haɗawa da ahlul bait. Ha, da iyalan gidan manzon Allah, ahlu baitin nabi wal ali qatibatan, duka duk shine qatiba, da tabi'ai ma'abuta addini, hum adudu, waɗanda su ne ƙarfin addini, damtsan addini. Wannan atafi ne yayi bayan ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya salati wa iyalan gida. Wannan kamar Hafizul Hakami yana nuna cewa iyalan manzon Allah ba dama su ma suna cikin wato wanda za a yi musu salati. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ahlul bait azwajin nabi khassa a matakin farko shine ra'ayin Imam Ata, shine ra'ayin Ikrima, shine ra'ayin Ibn Abbas da Ibn Sa'ib da Muqatil. Suka ce waɗannan duk suka ce ahlul baitin nabi azwajun nabi, da iyalansa da sahabbai da tabi'ai duk suka taimaki addini. Gashi nan ma Allah ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wasu suka ce ahlul baiti ana nufin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah da Nana Fatima da Hassan da Husaini su ne ahlul bait. Manzon Allah da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini, mutum nawa ne ahlul bait a wannan kauli? Mutum nawa? Ya wannan shine ra'ayin Abu Sa'id Khudri da Anas, riwaya daga gare shi da wata magana daga Aisha da Ummu Salama. Akwai wasu kuma suka ce ahlul baiti a'a, iyalan annabi duka, ahlul rasul, azwajur rasul, iyalan dangi yan uwa kenan da matansa duka. Wannan shine ra'ayin su Imam Dhahhak da Ibn al-Jawzi. Kamar yadda an ruwaito wasu kuma da yawa sun ce matan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah ce zai ba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. To ya zamu yi mu ce kawai ayar amma ce shikenan, tunda an samu rikici, iyalansa sun shiga, matansa sun shiga, kannansa da yan uwansa, Aliyu na Fatima da waye duk sun shiga, duk iyalan gidan Annabi. An gane ko? Aliyu, Hassan da Husaini duka gabaki ɗaya shikenan sun haɗu. Idan aljam'ul muzakkar da almu'annas suka haɗu, ghuliba almuzakkar faqtada al-aya, kenan tana nufin zaujatun nabi sallallahu alaihi wa sallama ahlul bait. Kuma su Allah ya magana da su a take a cikin ayar kuma ya ce ahlul bait. Wa rusulu ajma'ihim wattabi'ina lahum min duni an ya'dilu amma ilayhi huɗu. Ina salati da manzanni gaba ɗaya. Ina so ku rinka gane hikima da basiran malamin. Bai bar manzanni ba sai da ya haɗo da su. Wa rusulu ajma'ihim duka, wattabi'ina lahum, da wanda suka biyo manzannin duka. Min duni an ya'dilu, amma ga ba wanda suka bi su ba fa, ya wanda yazo suka bi suka biyo bayan su, ai arna ma sun biyo bayan su. Wanda suka biyo bayan su min duni an ya'dilu amma ilaihi huɗu, wanda suke biyo bayan su ba su kauce ga abin da suka shirya zuwa gare shi ba. Shine amma ilaihi huɗu, ba su kauce zuwa ga abin da manzannin suka shiryar da su zuwa gare shi ba. Ko kuma ko da ke wancan amma ilaihi hadu ya kamata ya zama haka ɗin dai shine daidai. Ina musu salati, azka salatin ma'a taslimi da'imatan ma illaha abadan haddun wala amadu. Ya fa sake dawowa. Salati nake mai tsarki, azka mafi tsarki shine azka ala wazni af'al wa afdal.
Wannan irin wannan salatin ne shi mai littafin yake yi. Tan ai bai isa ya ce ga a bakinsa, bai isa ya masa azka salatin ba. Kaga in ya ce yayi azka salatin, Allah sai ba shi lada kenan, azka salatin da sallama da'imatan har abada, ba iyaka, abadan ma illaha abadan haddun, haka fassarar zama ma illaha abadan haddun, kamar ka ce ma laha haddun abadan wala amadu, ma'ana babu tawakkuf, ba lokacin tsayawa akan wannan salati ya annabin Allah, ya Allah. Wala haddun tantahi ilai ko antahi ilai, kuma babu wani haddi da zan tsaya zuwa gare shi. Wa ba'da zi, wa ba'da zi ne ko ba wa ba'du, wa ba'da ne ko me ya rubuta a can? In mun ce wa ba'da zi yayi, wa ba'du muna nufin amma ba'du. Wa ba'du zi fi usul ad-din jawharatun faridatun bi sanad tauhid tattaqidu bi sharhi kulli ura al-islam kafila wa naqd kulli alladhi a'da'uhu aqadu. Bayan wannan ga wannan littafin, hadihi littafi ne akan aqida usuluddin, na sa masa suna Jawharatun Farida. In an ce jauhar, mun taɓa ka fassara da ku, abu mai mugun tsada a cikin usul fiqh. Jauhar wanda yake fitaccen abu mai tsada, kuma ita kadai ce, shi yasa ce farida, daga fart ne. Jauhara wato alfarida, jauharatul farida kenan. Jauharatun tattaqidu bi nuri tauhidi, ana hura ta da hasken tauhidi, bi sanar tauhidi, iya ƙololuwa na tauhidi, tattaqidu ake hura ta. Ma'ana wannan jauhara din abin da yake haskaka ta, yake hura ta, shine tauhidi, tozon tauhidi, tauhidin da shine aka gina addinin musulunci gaba ɗaya. Wannan littafin kenan zai yi sharhin kulla ural islami, ural islam, usulul islam, za ta yi bayanin tushen musulunci gaba ɗaya, bayanan shafiyan shafiyan, sannan kuma za ta ƙarar da dukkan abin da makiya musulunci suka faɗa a kan shi musulunci ɗin. Bisanar tauhidi tattaqidu bi sharhi kulli ural islami kafila, ta isar daga kafala kafila, wa naqdi kulli alladhi, da warware naqd, warware kulli alladhi a'da'ahu aqadu, duk abin da makiya Allah suka kudirce, wannan jauhara sai ta warware ma. Lalle za a sha karatu. Yace wa ma ubarri'u nafsi min lawazimiha, bana kuɓutar da kaina, bana wanke kaina daga lawazim. In an ce lawazim, wato abubuwan da suke bin dan adam na dole dole. Akwai mantuwa, lawazim ne. Akwai ghadab, lawazim ne. Akwai khata, lawazim ne. Nisyan, lawazim. Wa ma ubarri'u nafsi min lawazimiha, bana kuɓutar da kaina, bana tsare kaina in wanke kaina daga abubuwan da ya zama dole yana bar dan adam. Wa ahmadullah minhu al'aunu war-rashadu, kuma ina yi wa Allah godiya, a gare shi nake neman al'aunu, taimako da kuma shirya. Mai littafin bai manta ba, a ƙarshen muƙaddimarsa ya yi bayani dangane da rauninsa a matsayinsa na ɗan adam. Kaga bai yi alfahari ba kenan, yana so nuna ma ko kaga kuskure fa a cikin littafin, tunda ya ce wa ma ubarri'u nafsi min lawazimiha, ba na kuɓutar da kaina, ba na wanke kaina. Akwai abubuwa na dole da yake bin ɗan adam, to komi kai zaka iya kuskure a ciki, amma dai ina neman shiryar Allah, kuma gare shi nake neman dacewa. Wallaha as'alu minhu rahmatan wa huda, Allah din dai nake roƙo rahama, kuma ina neman shiryarsa, tafaddulan wa ihsana, fadlan da falala. Wa mali illa Allah mustanadu. Kaji aqida ai, ya ce ba ni da wani abun dogaro in ba Allah ba, kwata kwata Allah shine mustanad ɗina. Yanzu kaga ko a nan gurin akram kallah ai ya maka bayanin a hakikatan cewa wannan littafi ne da yake ɗauke da me Yake ɗauke da aƙida tsunzurutunta. To haka ya ta kawo cikin wannan fasaha sai da ya baiti 296. Haka za mu zo mu bi su insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. To yi shi wannan mai littafin, wai wane ne shi wannan mai littafin? Kuma me yasa muka zaɓi a duk littattafan da muka karanta ba mu yi bayani akan sira zatiya ta masu littafin ba? Saboda shi ɗin yana tattare da wasu khasa'is, wasu abubuwa da Allah madaukakin sarki ya fifita shi akan mutane, kuma yana da abubuwa na ban mamaki matuƙa a cikin ainihin wato rayuwarsa wadda ya kamata nastafidu bi hayati. Kamar yadda malamai suke cewa karanta sirar salafus salih, magabata na ƙwarai, yakan ƙara mutum imani, yakan kuma ƙara masa tamassuki da riƙo da addinin daidai gwargwado. So abinda za mu cike da shi shine insha Allah ta'ala bayani akan asira azzatiya ta shi wannan bawan Allah Imam Al-Hafiz Al-Hakami rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Fatan mu Allah ya bamu ikon dacewa dangane da faɗan daidai, kuma ya raba mu da faɗa cikin kuskure. Abu na farko, shi Sheikh Al-Hafiz Al-Hakami ya fi shahara da Al-Hafiz Al-Hakami din. Ya yi rayu shekara ta 1341 haihuwarsa, 1341 zuwa 1377. Shekara na? Na'am? 1342. 342. Ya mutu 1377. Na'am? 35 ko? To, wataƙila ka girme shi ma. A miladiya shekara ta 1957 ya rasu. 1958 ya rasu. Amma an haife shi 1923 ne. An haife shi 1923, ya mutu 1958. Sunansa Al-Hafiz Ibn Ahmad Ibn Ali Al-Hakami, yana cikin manya-manyan malamai a wannan zamanin. Hafiz Al-Hakami ya shahara, ina ta maimaita sunansa don in kun ga rubutunsa, in kun ga littafansa, kar ku yi wasa da shi. Su ya shahara a majalat al-ulum ash-shar'iyya al-mukhtalifa, fiqhu ba a bashi a baya ba, usul al-fiqh ba a bashi a baya ba, hadith ba a bashi a baya ba, lugha, nahwu, adab, wallahi duk yana da hannu a ciki. Kuma bai shahara a garinsa kaɗai ba. Ka san akwai malamai shahara kala-kala ce. Akwai malamin da a garinsa ba wanda ya fi shi, amma kana fita daga garinsa ba san shi ba. Akwai malamin da ya shahara a garinsa da a wasa ta ɗan yaɗu maƙota, garurukan da suke ɗan kusa da shi, shi ma kana ƙara nisa ba a san da shi ba. Akwai malamin da shahararsa ta shahara ne a wata nahiya, kamar misalin a arewa kawai aka san shi, kana shiga kudu ba wanda ya san shi. Akwai wanda shahararsa Allah ya bashi, kudun yana nan, arewan yana nan. Akwai wanda Allah ya bashi ba ƙasarsa kaɗai ba, har wata ƙasa ma sun san da shi. Kai wani ma ƙasashen ma ba za su irgu ba. Kai wani duk duniya ana ɗaga sunansa kawai an san shi. Ka ce Sheikh bin Baz, akwai wani musulmi da a wani duniya zai ce bai san shi ba? Ka ce Sheikh Usaimin. To waɗannan sun yi da'awa, sun ɗauki shekaru suna da'awa, suna karantarwa. Allah ya ɗauki nauyin yaɗa iliminsu da da'awarsu, ya zama duk duniya kafin su mutu an san su. Abu na biyu, sun bar rubutu, sun yi ta rubutu. Abu na uku, Allah ya musu albarkar ɗalibai. Ɗalibai suna zuwa a lokacin su min kulli fajjin amik, zuwa musu ake da yawa da yawa da yawa da yawa, ana karatu, kuma suna sanin yadda suke taimaka musu. Muku yanzu kora muke, gaskiya kora muke.
Saboda haka dai, to shi yasa kaga dole mu sha bamban da su. Malami yana shahara da ɗalibin malami, yana shaharar da malami. In ka zo ka karantar da ɗalibi anan, yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, ya tashi ya tsallaka, dan wata ƙasa ne, dan Kamaru ne, dan Chad ne, to ya ɗebi ilimin ka zai kai kuma a can ɗin sai an san ka, dan dole sai ya yi ta ambatan ka. Ya ɗauki uslubin ka, ya ɗauki karantarwar ka, ya ɗauki ilimin ka, ya ɗauki kaza da sauransu. To shine ribar malami ya yawaita ɗalibai. Idan kuma na gida ne, iya gida ne kaɗai, to iya in Allah ya taimake ka sun yada ilimin a gida, to ka samu. In kuma matattu ka tara a gabanka, to za ka yi ta karatun ka mutu, su ma su mutu, ba su yi komai ba. Kaga yanzu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana cikin malaman da Allah ya bashi, Allah ya ba su ɗalibai da yawa. Kusan ɗalibansa za ka iya cewa ko Sheikh Albani bai kai shi ɗalibai ba. Kuma hidimar da suka yi wa Sheikh bayan ya rasu, da wahala ka samu malamin da ɗaliban suka yi mai hidima irin tashi gaskiya. An fi ambatan ɗaliban Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da ɗaliban Sheikh bin Baz. Akwai ɗaliban Albani sun shahara, ba su da yawa can sosai kamar na Malam Usaimin rahimahullah. Kuma yanzu Malam Usaimin in ka je gurinsa gidansa kamar yana raye. Yana mutuwa duk darsansa gaba ɗaya aka raba ɗalibansa, daga cikinsu akwai 'ya'yansa. Wani riƙe na hawan malam, saboda wani lokacin in an zauna na hau da ai ta yi. Wani riƙe tafsirin malam, wani riƙe hadisin malam, wani riƙe tarihin malam, wani riƙe sirar malam. Sannan kuma suka bi duk rubutunsa sai da suka rubuce shi, duk maganganunsa sai da suka yi majmu'a ta Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, komai duk abin da ya faɗa sun rubuce shi, aka yi maɗaba'a da sunansa, aka yi labirari. In ka je gaba ɗaya littafansa ne a ciki, ‘yan ƙanana da manya da tafka-tafka da fatawoyinsa da waye. Allah ya taimaki dattijan nan, ɗalibansa sun mai hidima bayan ya rabu. Ka san me? Saboda ya riƙe su da amana, ya kyautata musu. Shi fa bako zai taho daga wani ƙasa ko wani gari bai san shi ba, wallahi haka zai rungume shi, kashe masa kuɗi. Matuƙar ya fahimci ikhlasinka da tsoron Allahnka, to zai taimake ka iya gaya. Babu bambanci tsakanin ɗansa ko wani wanda ba ɗansa ba. Shi abin da yake so namun yayi ilimin, ya da ilimin. To abin da ya kamata mu yi koyi da shi kenan magabata, so mutane ko mu so yaɗa ilimi. Kar mutum ya zama mai koran mutane, kar mutum ya zama mai kyamar mutane. Kuma in ka biye ta mutanen duniya ba za ka yi komai ba, za ka zo kuma ka mutu a banza. Ka tsaya ka yi kawai, i'malu kawai, fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Ka yi aiki kawai iya lokacin ka kake, ranar da lokacin ka ya ƙure ba za ka yi ba. Kuma akwai lokacin da wani abun wallahi ba za ka iya sa ba, wasu ne za su yi. Ba sai ka bari da ƙarfin ka kaƙi ka yi, wani Allah zai kawo wani. Fa sawfa yati Allahu biqaumin. Kuna tare da ni? To shi shahararsa ba a garinsa kaɗai ya shahara ba, ya zamanto wani alam a cikin al'ulama. Shi yasa wani babban malami Khairuddin Azzirikli ake ce da shi, da ya zo bayanin tarjamar wasu malamai a cikin wata mausu'a tasa mai suna Al'alam, akbar mausu'a, babban wato me zan ce ne, me zan ce mausu'a da Hausa ne, wato wata bakandamiya na littafi da aka rubuta na ƙwararrun mutane cikin Larabawa da Musulmai gaba ɗaya tun lokacin jahiliya har zuwa ƙarni na 14 na hijira. Saboda matsayin wannan malamin sai da ya jefa shi a ciki, saboda yana da makana ilmiya marmuka, kuma yana da dauri kabir fi nashr al-aqidati sahiha fil alam. Sheikh Hafiz al-Hakami, dolen ka kana so ko baka so, yana cikin malaman da suka yada aqidar musulunci a duniya. Shi yasa ma aka yi mai majmu'a mai zaman kanta na littattafai nasa kawai da al-maqalat, fatawoyinsa. Hafiz ibn Ahmad ibn Ali ibn Ahmad ibn Ali ibn Main ibn Ali ibn Mahdi ibn Ahmad Har zuwa ƙarshe. Al'awaji ibn Abi Bakar al-Hakami al-Akbar, wannan sunansa kenan. Nisbarsa al-Hakami nisba ne zuwa ga Al-Hakam ibn Sa'ad al-Ushaira ibn Muzhaj, mafi girman kabila na Sha'ab Kahlan ake cewa, daga Saba suke, Saba ibn Yashjab. Bari mu gama sai mu tsaya gaba ɗaya insha Allah. Da yawa daga cikin malamai suna dangantuwa zuwa ga kabilarsa, ba shi kadai ba ne ba. Kabila ce ta shahara da malamai irin su Sheikh As-Siddiq ibn Abi Bakr Al-Hakami wanda ya shekara 873. Akwai Sheikh Al-Hadi ibn Abi Al-Qasim ibn Ali ibn Abi Bakr Al-Hakami, shi ma shekara ta 439. Akwai Sheikh Muhammad ibn Siddiq ibn Abi Al-Fathi, shi ma Al-Hakami. Kaga Hafiz Al-Hakamin ba shi kadai ba ne ba, ɗari shi kuma ya rasu a shekara 977. Akwai Sheikh Ali Siddiq Al-Hakami 981. Akwai Sheikh Umar ibn Abdul Qadir Al-Hakami 981. Akwai Sheikh Abul Qasim ibn Mahdi Al-Hakami shekara ta 1066 a Hijriya ya rasu. Suna nan da yawa malamai a masu irin wannan Alhakami. Alhakami an haife shi a wani gari da ake ce da shi Assalam, Qaryatu Salam, Assalam, a gefen wato suna makotaka da Mamlakatul Arabiyyah Saudiya. An haife shi a watan Ramadan, 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1342 kamar yadda muka faɗa. Ya yi tafiya tare da iyayensa yana yaro ƙarami zuwa ƙauyuka, kuma cikin ayyukan da ya fara yana yaro kiwon dabbobi da raƙuma, yana taimakon mahaifinsa. Kun ji albarka ko? Sai da ya hidima ya bi ubansa tukunna da ya haife shi, Allah ya ba shi ɗaukaka ya ci gaba. To malamai suna cewa cikin hanyar samun alheri da albarka a rayuwa bin iyaye. Ko baka tare da su zaka iya musu hidima da aljihunka ko kuma da gangan jikinka. Wani lokacin za ka rufe ido kai kuka ka ce ina ma mahaifinka yana raye, ka masa hidima ka samu lada. Amma wasu ga su Allah ya ba su iyayen, amma ina ba su san muhimmancinsu ba. To shi kan wannan malami kafin ya zama malami ya yaɗu a duniya, kafin yaɗuwarsa ta yaɗu sai da ya yi kiwon dabbobi wallahi ga mahaifinsa. Daga baya ya fara shiga makaranta da sanin addini. Daga nan ne aka ce ya tafi zuwa garin wani babban malami sananne, Abdullahi Alƙar'awi. Yana jin labarinsa sai da ya ƙoƙari ya tafi ya je tarar da shi a Najd. Aka je aka yi karatu, aka yada aƙida ta salafiya. Hafiz ya rubuta masa takarda tare da ɗan uwansa Muhammad cewa ina so in zo ne karatu a wajenka ya kai babban malami. Da ya ji ɗuriyar malamin sai ya rubuta mai takarda ya ce don Allah yana so ya taimaka masa, zai yi karatu a wajensa. A shekara ta 1359 wannan babban malami Shekul Qara'awi ya haɗu da Hafizul Hakami. Haɗuwar farko, yana haɗuwa da Hafizul Hakami sai ya ji ya burge shi da hazaƙarsa. Kawai sai ya ce do Allah yana neman izinin iyayensa wannan yaron ya zama har tare da shi har abada don harkar karatu, kuma ya zo su yi karatu, kuma ya rinka karantarwa a makarantarsa. Dama in an ga mutum mai tsada riƙe shi ake. Duk inda ka ga mutum yana da albarka to yi ƙoƙari ka riƙe shi ya zama yana kusa da kai. Amma iyayen suka ce a'a, muna da buƙatarsa saboda muna da tumaki da dabbobi, Da yake mana kiwo, ya je dai yi karatu ya dawo ya tafi kiwo, ka ji ba? Mu yanzu 'ya'yan mun kai wasa mota ba za su wanke maka ba. Maganar wanki da guga kam 'ya'yan zamanin nan su yi wa iyayen su wanki da guga ta ma tashi. In ma ka ce su yi maka za ka ga baƙin ciki da ɓacin rai. Kuna gani yadda abubuwa suke canjawa ko? Takalmin ka ɗanka zai ka fito wallahi ba zai goge ba. Amma gaba ɗaya rayuwar mu ta ƙare kuma akan yi musu hidima da tara musu dukiya. Su kuma ba sa mana hidimar, mu muke musu hidimar. Duk buge-bugen da muke faɗi tashi don mu rufa kanmu asiri da iyalanmu asiri da 'ya'yanmu kar su tozarta, mu taimake su yi karatu, mu taimake su yi kaza sauransu. Amma su kuma ba su tunanin taimakon mu. Yana girma in kai wasa da yayi aure matarsa ce a gabansa, wallahi zai kashe wa matarsa kuɗi sama da yadda zai kashe uwarsa da ubansa. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka abin yake. Kai ma in ba su abu uwar taka, matarka ta fi ta gata a wajenka in ba sa'a aka yi ba. Na'am, kamata dinu tunan wal jaza'u min jinsil amal. Ina muku wannan bayani don ku rinka gane da abubuwa suke canjawa, amma in mutum yana so zai iya gyarawa. Idan mutum yana so zai kaga kenan sai ka ba hankali, ka zo ka kare rayuwar kai baka nemi lahira ba, kana ta yin wani hidima, shi kuma ba ta kanka yake yi ba, jira yake kawai tunda ya ga ka kusa gama ka gama abin ne ka su kwashi na kwasa ya shiga harkarsa. Ina dole ka tsaya ka yi wa kanka lissafi. To su kam 'ya'yan da ai lallai ai sun bi iyayensu sun kuma taimaka musu. Wallahi malam iyayen nan aka yi malamin nan ya ce su taimaka masa, ya ce a sai ya yi kiwo, suka ce wallahi sai ya yi kiwo. A shekara ta 1360 daidai mahaifiyar Hafiz Hakami ta rasu. Shekara ɗaya bayan wannan magana da suka yi da malamin shi, aka ce shi Hafiz Hakami ya dawo ya kiwo ba, ya yi karatu ya kiwo kaji. Bayan wannan kuma babansa ya bi shi. A wannan shekarar dai ya je aikin hajji, mahaifinsa yana dawowa a hanya ya mutu. To daga nan uwa ta mutu, uba ya mutu, wanda zai yi hidima sun tafi, an raba gado, daman ba komai bane, dabbobi ne kawai. Sai ya ce kai bari ya je ya tafarruki don neman ilimi. Ya tafi ya haɗu da wannan babban malamin Sheikh Abdullah Al-Qara'awi. Suka haɗu da shi a wani gari da ake ce da shi Samita. Samita ya haɗu da shi a makarantarsa. To daga nan wannan a tarihi farkon tafiyar da Sheikh Hafiz Al-Hakami ya yi kenan don neman ilimi zuwa wurin Sheikh Abdullah Al-Qara'awi As-Samita. Kuma suka fara tafiye-tafiye da shi na neman karatu. Malamin ya riƙe shi da amana. Shekaru kaɗan wallahi malam Hafiz Hakami yana shiga cikin ɗaliban waɗannan Sheikh Abdullah Al-Qara'awi, kawai sai zama shine a gaba. 'Yan shekaru kaɗan kawai sai tsallake ɗaliban gabaki ɗaya. A wannan garin gabaki ɗaya ba a taɓa samun wani ɗalibi da ya fi shi ba. Daga nan malamin nasa Sheikh Abdullah Al-Qara'awi ya fara wakilta shi akan wasu abubuwa, wakilta shi akan sallar juma'a, wakilta shi akan rubuta muƙarrar na karantar da ɗalibai. Ya sa shi ya fara rubuta wa ɗaliban ilimi 'yan ƙananan makarantu, ya ce ka ta rubuta musu littafi na darasi. Ya rubuta littafi akan hadisi, ya rubuta littafi akan nahau na ɗalibai. Littafin farko da shi Hafiz al-Hakami ya fara rubutawa da umarnin wannan malami nasa Sheikh Abdullah Al-Qara'awi shine littafin Sulamul Wusul ila Ilmi al-Usul. Ka duba albarkar littafin Sulamul Wusul ila Ilmi al-Usul. Ina ne babu shi a cikin littafai makarantu na Ahlus Sunna? Karatu ne na gaskiya ciki. Lokaci gajere ina ya wuce abokanansa. A shekara ta 1363, bayan shekara uku kenan da haɗuwarsa da wannan makaranta a garin Samita, Sheikh Abdullah Al-Qara'awi ya ce to na naɗa ka hidimarsa makaranta ko principal makaranta. Shi kuma wannan malamin Sheikh Abdullah Al-Qara'awi ya ce to ka kula min da wannan makaranta, ni kuma zan bi Sauran makarantun. Kaga wannan yana nuna su a da cikin hanyoyin da suke na yaɗa da'awa akwai makaranta fa. Dole fa sai kun yi makaranta, in ba ka ba za ku kare wa'azinku. Wallahi 'ya'yan a ɗebe su a kai su makarantar boko, a je a cusa musu wata aƙida su zo su yaƙe ku. Ban sani ko kuna ganewa. Cikin abin da ɗalibin ilimi ya kamata ya fara tunani, in dai ka fara ɗagawa, to yi ƙoƙari kai ta'asisin makaranta, haɗa musu da bokon da suke so ɗin da addini a ciki, kuma ka ɗora su akan yadda kake so. Dan duk wani mai makaranta yana da hadaf, yana da vision, yana da mission, yana da manufa. To makarantu suke, makaranta a can, makaranta a can. Allah ya ƙara wa Sheikh Fadilatu Sheikh, ba mutuwa ba, Allah ya ƙara masa lafiya da rahama da jin ƙai, Sheikh Ahmadul Garkawi a Kaduna. Wannan malami ya buga misali a cikin malaman Najeriya karab kacaf. Rajul zahid, mai gudun duniya, rajul muhib lil ilm, mai son ilimi, kuma kullum alfaharinsa ya ce shi ɗan ƙauye ne. Komai da ka sani na zamanin nan shi ba ruwansa shi. Har yanzu malam ko waya bai da ita wallahi. Ba wani malamin da zai ce maka ya buga wai Garkawi waya, sai dai ya ce ya buga ɗalibin sai je kai mai waya. Wallahi nake gaya muku. Amma kadarar da ya tara ta ilimi ta guraren karatu da masallatai, ai ba ya shi gaskiya, ai yayi nisa. Ai daji fa ya je ya gina masallaci fa, yanzu dajin ya zama wuri mafi tsada a Kaduna saboda albarkacin mu'assasa ilmiya, makaranta ne. Yayi makaranta tafkekiya ba ɗaya ba a unguwan nan, duk yawanci makarantu a tatbik ne. Ɗalibansa kuma duk ya ta tura su cikin Kaduna, sai ga tafkeken masallacin Juma'a ɗalibansa ne, ga makaranta ta su ce je ka kai maka je ai tai ai ta da'awa. Wallahi al'azim, ilimi ya ce malam mu da'awar mu da mu da ku da ɗan bambanci. Ba da ke ya ce fulanin nan na ƙauye da ba ku ɗaukan su ba ku damu da su ba, mu kuma su muke mai da hankali. Ya ce yanzu in na gaya maka garuruka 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 da ya yada, ya kira fulanin nan ya koyar da su addini a gidansu, a nan masallacin suke zama su kwana su yi komai, a nan ake ce da su su yi komai. Amma yanzu sun shiga sun zama ahlus sunna, suna yada sunna da masallacin juma'a cikin ƙauyukansu a ƙasar nan gaba ɗaya. Suna fa kiwon shanu suna da'awa. Karatu ne malam kullum shine ba wani hutu, koyaushe kawai da darasi. Wanda zai zo daga cikin gari ya zo, wanda bai zai zo ba za a yi karatu kawai. Ya ce wallahi a kwaronan nan darasin da ya rasa, ɗan hutun da aka yi a Kaduna ɗin nan, ya rasa darasi ya fi 6,000 da wani abu. Tsakanin darasin asuba da na bayan la'asar da na bayan magariba, da ya tsaya ya buga lissafi, darasi kusan 7,000. Wannan gaba ɗaya asararsu. Ya ce ya yi ciwon zuciya da damuwa kan wannan abu. To wannan malami an sa shi ya riƙe makaranta, ya ci gaba da karantarwa. A shekara ta 1366, Sheikh Abdullah Al-Qar'awi, malamin malam kenan, ya tafi aikin hajji. A lokacin ya haɗu da sarkin shugaban ƙasar Saudiya, Al-Amir Saud ibn Abdulaziz, kuma shine kibar mas'ulina an ta'lim. Sun haɗu da wannan bawan Allah a farkon watan Muharram shekarar 1367. A shi Sheikh Abdullah Al-Qar'awi ya kira Sheikh Hafiz Al-Hakami zuwa Makka, ya ce zo in aura maka yata takriman laka wa hifazan li ilmika. Ya aura masa yasa. Sheikh ya tashi ya kama hanya ya tafi, ya je karɓi wannan kyautayi da aka yi masa. A can ɗin ma da ya je yana sauka sai fara tara ɗaliban ilimi, Kawai ya ce a zo a yi karatu, ya ta karanta musu littattafai, sai da ya karantar da su kutubu sita ɗin nan gaba ɗaya. A shekara ta 1372 aka naɗa wannan malami shugaban wata babbar makaranta a Jazan, wacce tana ƙarƙashin Wizaratul Ma'arif. Aka ce ka kula da ita, ka kula da tarbiyyar ɗaliban. Yana zuwa ya daɗa assasa wani ma'ahad al'ilmi a wancan gari ɗin kuma da yake Samita, ya ci gaba da karantarwa. Sifofinsa da za mu tsaya a kai, mutum ne wanda yake yana da sifa kamar baki-bakin mutum, balarabe ne amma baki ya fi karkata zuwa ga baki-baki. Fuskarsa a kewaye take, yana da alamar wushirye-wushirye a haƙorinsa, gemunsa ba mai irin yawa ba ne, bai da babban gemu sosai, mutum ne matsakaici. Idan ka zo dangane da sifofinsa na takatsantsan, mutum ne mai gudun duniya ƙwarai, rajul wari'. Gudun duniya ya bayyana a fuskarsa da tsoron Allah, kana ganinsa akwai takawa. Kuma duk abin da zai taimake shi akan ilimi da karantarwa shi yake mai da hankali akai. Babban damuwarsa ya nemi ilimi, ya koyar, ya rubuta littafi, ya yi ibada. Waɗannan abubuwan guda huɗu: neman ilimi, koyarwa, sannan kuma rubuta littafi da kuma yawan ibada, sallah da azumi. An ce yana da kyakkyawan mu'amala ga dukkan mutane, manyansu da ƙananansu, suna faɗin alkhairi a gare shi, yasa mutane suka so shi, suka girmama shi. Aka ce duk malamin da ya zamani da shi a lokacin da suke, ba wani malamin da ya samu matsayi irin nasa, in dai soyayya ne da ɗalibai suke masa. Zaid bin Muhammad ibn Hadi al-Madkhali ya ce wata rana mun kasance muna kafa hujja da wannan matsayi da girmamawa da Allah ya ba wannan bawan Allah, muna masa ata'a shar'iyya, biyayya na shari'a, saboda gaskiya muna son sa, saboda anna Allah ta'ala wada'a lahu al-qabul, Allah ya sa shi Hafiz al-Hakami karbuwa a bayan ƙasa dai mutane sun so shi, kuma mun tabbatar mala'ikun Allah sun so shi a sama. Kuma Allah ya ba shi lisanu sidq, harshe na gaskiya, yana ambatan Allah da wannan harshe a iya rayuwarsa, kai har bayan mutuwansa littattafansa suna ambatan Allah. Gaskiya Sheikh Hafiz al-Hakami wato bi haqqin wa sidqin qudwatun hasana, abun koyi ne na haƙiƙa, kuma misali ne yuhtada da za a yi koyi da shi wato wajen kyakkyawan mu'amalarsa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma mu'amalarsa da mutane wanda suke rayuwa da shi. Insha Allah gobe za mu ɗora mu kammala tarihin wannan bawan Allah dan kada mu manta da shi. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.